Yama ɗin da ake kan Bello Matawalle, muna zargin gwamnatin jihar Zamfara da shugabanni, domin ka duba official na Zamfara da kuma yaranta waɗanda suke social media, da ka ji an saki wani kaset na Murtala Asada, sai kaga su suke fara ɗora. Ina suke samun wannan dama? Ya aka suke samun wannan bidiyon? Kuma kai kana zargin cewar wai ka zargi Bello Matawalle da yin sulhu da 'yan ta'adda. Ina gwamnan jihar Katsina Aminu Masari na da? Ina Aminu Waziri Tambuwal da Sokoto? Ina su sauran gwamnonin da suka yi sulhu akan magana samar da hanyar ceto al'umma? Ko ka manta shi Bello Matawalle akwai sanda ya faɗa yana gwamna, ya ce da ya rinka zuwa yin jaje ko ta'aziyya ko kai kayan gudunmuwa saboda kai hare-hare da kashe mutane, gwamna ya ɗauki duk matakin da zai ɗauka domin ya ga cewar ya dakatar da wannan. Kuma shi Bello Turji, ka manta abin da ya ce, takaici da idan za a iya sa ya yi abu akan Bello Matawalle zai, saboda ya sa an kashe mashi mutane fiye da 70, kuma mafi da yan uwansa ne. Ko kana ganin shi Bello Turji yana da haɗin kai shi ma da Bello Matawalle? Sannan wannan Musan Kamara criminal ne fa, da kanshi ya bayyana, da kanshi ya ce ya so motocin nan, da kanshi ya ce Bello Turji abokinsa ne, Halilu Sububu abokinsa ne, amma duk baka ɗauki maganar al'umma da suke faɗi, sai shi maganar Musa Kamara. Sannan kai kana maganar Murtala Asada. Murtala Asada wace aya ya ja? Wani hadisi ya ja? Ina inda aka yi dacewar za ka shugaba na siya ka falasa shi? Ina inda aka ce za ka yi magana akan shugaba ka fito karar ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka ci zarafinsa? Ya ci zarafin NSA Nuhu Ribadu, ya ci na Shehu Buba Sanata, ya ci na Aminu Waziri Tambuwal. Ƙarshe ma kaskantattu yaran Aminu Waziri Tambuwal ya kira mu a lokacin da yake zage mu. Sannan uwa uba gwamnan na yanzu Ahmed Aliyu, ba abin da bai gaya ma Ahmed, gwamnan Ahmed Aliyu ba. Ni abin da nake gani shine a ɗauke shi ne kawai a matsayin content creator, a kama kallon shi, in ya saki wani episode a yi taɓi. Ai Malam Bello Yabo ya yi wannan yayi, ya yi wannan zamani, amma yanzu lokaci ya wuce. Don haka yanzu lokacin Murtala Asada ne, a yi ta kallon shi ana taɓi. Su kuma waɗanda suke zama a cikin masallaci suna zama tsegumi ana bin nan, wannan tsakanin su ne da Allah, amma tsakanin ba da Ubangiji ba da zai shiga. Sai Allah ya yi ma Bello Matawalle sakayya akan Murtala Asada, sai Allah ya yi ma Bello Matawalle sakayya akan yaran gwamna Dauda Lawal da su waɗanda ake ɗauka suna faɗin ƙarya suna zaga. Har da shi wannan kwamanda ɗin Bulkin da ke yawo yana ƙarya yana faɗin shi, ya amince lokacin gwamna Abdulaziz Yari da yake shiga a rediyo a Zamfara yana zagin gwamnatin da ta wuce, ko a lokacin gwamna Bello Matawalle ya je Pride FM yana zagin gwamnatin Matawalle yana hira, ko an manta zagin da yawa gwamnan Kaduna, ko an manta zagin da yawa saura? Duk waɗannan abubuwan ba wani samu abu nan. Idan za ka zagi mutum, idan za ka sai ka yi mashi adalci, sai ka ɗauki menene ya fito ya bayani, ya ce duk wanda ke zarginsa da wani abu ya je kotu. To kai awa ka je ka bi ma wanda an kawo mutuwa kukan mutuwa. Wannan kamar wani abu ne na kirkira, abu ne wanda yake ake son Allah dole 2027 kada shi Bello Matawalle ya tsaya takara, wato zargin ya yi tasiri ga al'ummar Zamfara. Su kuma al'ummar Zamfara sun riga sun san me ake ciki. Local government 14 a jihar Zamfara babu kwanciyar hankali. Local government 14, jihohin da ke makwabtakar Zamfara, babu kwanciyar hankali. Sannan kai kana gwamna ka kasa zama Zamfara, ka zo kana kashe miliyoyin kuɗaɗe, ana zargin kana ba mutane suna zagin Bello Matawalle. Ko yaushe ka tashi Bello Matawalle ba abin da za ka wa al'umma. Kuma ka je ka ja mutanen da ba 'yan jiha ba suka shigo suka kacace tattalin arziki, suka kacace ta duk abu, kamar yadda kwamishinan tsaro na ya faɗa, ya ce su kawai matsayin naɗi ne, amma babu inda suke da madafun iko na abin da za a aiwatar, sai dai su ga ai. Wannan baka cuci al'ummar jihar kamar suka zaɓe ka, wannan al'ummar da suka baka amana, sai ka dawo kana yaƙin mutum ɗaya wanda ya yi gwamna. Shi Bello Matawalle lokacin da yake gwamna ba daƙile hanyoyin sadarwa gaba ɗaya ba, ba ga hili yake yaƙi da 'yan ta'adda ba, kuma ya meeting da 'yan ta'adda domin sulhu. Duk wannan ba hanya bace ta kawo ƙarshen ta'addanci? Kai me yasa ba za ka yi sulhu ba? Ka ɗauki shawarar Sheikh Dr. Ahmed Gumi da Professor Usman, ka mai da hankali ga mulkin jihar ka maimakon amfani da kafofin yaɗa labarai. Kuma tunanin da kake wai Bola Ahmed Tinubu ya cire shi Bello Matawalle don ka shigo APC, wannan ba wani abu ne, siyasa ce. Ba za ka iya samun nasara ba, domin shi Bola Ahmed Tinubu shugaban kasa ya san waye Bello Matawalle, ya san mai rawar da Bello Matawalle ya taka ko yake takawa akan sha'anin gwamnati. Ya tura shi wurare da ya aiki. Kuma tsoron da kuke yi shi Muhammad Bello Matawalle ba tsoron Allah kuke ba, domin kuna tsoron Allah sai ku ba da dama. Shi Bello Matawalle bai taba kai ƙararka da cewar kayi kaza kayi kaza. Shi ito a hili ya ce ga abubuwan da an gare shi akan gwamnatinsa. Kai sai ka fito ka ce ga abubuwa, ka bari abin da kai ya tallata ka, ba wai cin zarafi ko ɗaukar yara ko hayaniya ta ƙarya da yofi akan shi ministan tsaro ba. Har ana zargin kana tura kuɗaɗe ga wasu, wai wasu lauyoyi wai za su yi zanga-zanga, za su shigar da ƙara. Za ka kai ka ɗan Zamfara son Zamfara, kana Kano kwanci ka cikin AC kana jin daɗi, ko Gusau baka ita Da Kano ka tai Gusau by road ba ka iya. In ma za ka taya, sai an turo ma 'yan sanda tsakanin Huntuwa ko Zaria sun shiga da duk mai yawan waɗanda ke zuwa wurin gwamna Dauda Lawal, da Huntuwa ko da Zaria ake ba su sojoji da 'yan sanda su ne musu rakiya Government House, a ƙare da su, a ba su kuɗaɗen za a ba su kuma su dawo. Wannan gaskiya ne, gashi na alamu na ƙara nuna. Domin me? Duk suka je Zamfara suka dawo, za ka ga sun hau bakunan suna kuma jijiyoyin wuya. Ni shekaran jiya ina Gusau, akwai hotel ɗin nan sauka, na yi mamaki da na ga wasu 'yan Kano waɗanda ko sanin ma garuruwan Zamfara ba su yi ba, wasu ne suka dawo suna yama ɗiɗi a social media. Wannan abin takaici ne. Ana ƙasar arewa, ana cin zarafin 'yan arewa, ana takin duka dukan arewa. Sun yi murna an cire Badaru, yanzu Bello Matawalle suke hari. Bayan kuma Ganduje sun yi murna an cire shi. To yanzu bayan su in an cire su, to in an cire Bello Matawalle, to wa gare ku? Wa za a ba? Wa kuka kawo? Wannan siyasar ta ƙazanta a Zamfara ta lalata duk wani tunani na harkar tsaro. Ana ci gaba da kashe mutane. Ko kwanan nan an shiga garuruwan gabashin Isa, a gabashin Sokoto, a Isa da Shinkafi. An shiga wasu garuruwa a Sabon Birni, an shiga garuruwa a Wurno, an shiga wasu garuruwa a Araba. Ga shi na ana yi, ga Bukkuyum babu zaman lafiya, ga Tsafe an zaɓe Tsafe, an tare hanyar Wanzamai zuwa abin da ya kai ka Funtuwa, an tare hanyar Wanzamai zuwa abin da ya kai ka Kuceri, ko an tare hanyar Kuceri zuwa abin da ya kai ka Tsafe. Duk gwamna yana gani, in zai tafiya zai tafi da mota ta yi 20 ko 30, har da trucks ta sojoji, amma talaka yana cikin wahala. Amma abin da ya damu da shi Bello Matawalle, a cire Bello Matawalle. Wannan ba daidai ba ne. Ka tsaya, in kana da hanyar da za ka yi, ka zauna da kai da Bello Matawalle, ku ceto matsalar da ke fuskantar arewa, matsalar da ke fuskantar Zamfara, domin Zamfara ita ce epicenter na ta'addanci da banditry. Muddin ba a kawo ƙarshen sa ba, duk wani wanda kake ganin a cire minista ko wani ba zai yi ba. Kuma duk wanda kake ganin a naɗa ministan tsaro ba zai yi aiki ba, domin shugaban ƙasa ke ba da umarni, shugaban ƙasa ke sa ai ba minista. Minista kawai delegation ne na power. Kuma kana tunanin Bello Matawalle ya an cire shi minista ko wani abu, shi kenan ƙarshen rayuwarsa kenan? Kai baka tunanin gwamnan, kamin kai gwamnan me kake yi? Bayan Bello Matawalle ya saka gwamna, kuma yanzu ya ka gan shi?